Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ba don komai ba sai don cikawa mahaifinta burin shi na wanda shi kaɗai ya san dalili, ba ta Yusuf a matsayin mijinta. Saman hannun kujerar da yake ta kai zaune ta ɗan kwanto da jikinta saman kujerar. Ta ce cikin wani murya, Uncle, ni ban ce na gode ma Allah da ya nufe ni da zama matarka a duniya ba, har nake fatan a lahirar mu." Cikin sauri ya tare ta da cewa, "Insha Allah Maryam, insha Allah, Allah ya yarda." Amin ta amsa mai da shi, "Uncle, a yanzu fa kai ne mutum mafi daraja a wurina, banda wanda ya kai daraja a gona domin aljannata tana a ƙarƙashin ƙafarka ne. Ga shi a sannu ka koyar da ni son ka a cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Banda wanda nake ji da shi nake son shi, face kai mijina uban yarana a yanzun. Ban damu da duk wani abun da mutane ke cewa a kanka ba." Tunda Maryam ta fara jero maganar ta bata tsaya ba sai da ta kai ƙarshe ba tare da ta tsaya jin me zai ce ba, rungumo ta ya zuwa cikin jikin shi saboda bai taɓa tsammanin jin ko makamancin wannan maganar daga bakinta ba. Sai ga shi yau ita Maryam ce da kanta take faɗa mai da bakinta. Da haka zancen ya shiga zuciyar Yusuf sosai har ta kai ga ya kasa cewa komai sai binta da lallaɓi yake yi. Ita kuwa Maryam dama abin da take jira kenan ta ga cewa ta wurgita mai lissafin shi kafin ta fara aiwatar da plan ɗinta. Maryam ya faɗi sunan nata cikin wani yanayi sai kuma ya ja bakin shi ya shiru. Ya kasa furta komai a kai. Wataƙila kuma don bai da kalmar da zai iya faɗa ne a lokacin. Ƙara noƙe kanta ta saman ƙirjin shi ta ce, "I love you, Uncle Yusuf," tare da kai bakinta a cikin kunnuwan shi. Ta furta mai hakan. Nan da nan jikin Yusuf ɗin ya ɗauki rawa tamkar yau ya fara sanin Maryam ɗin. Hakan ya ba Maryam damar yi mai wasu abubuwan da bai ma san ta iya ba, saboda ta ƙara cusa kanta gare shi kamar yadda kowace mace ke ƙoƙarin yi don mallakar mijinta gare ta. Lokaci mai tsawo suka ɗauka ita da shi a cikin wani irin yanayi da ba zai yiwu a faɗe shi ba. Sannan a hankali Maryam ɗin ta ɗan fara zame jikinta a cikin nashi. Ta koma gefe guda tana ƙoƙarin sauke numfashinta. Sai a lokacin hankalinsu ya ɗan dawo suka tuna da gurin da suke. Cikin sauri Maryam ɗin ta fara miƙewa tsaye tana ƙoƙarin gyara gaban rigarta da ya buɗe sannan ta kai ɗan zaune saman kujerar da ke kusa da ita. Yusuf wanda ke kwance saman floor flat da shi daga shi sai ‘yar tirikwata da ke a jikin shi. Gyaran murya yana miƙo mata hannu alamar ta ɗaga shi daga kwancen. Dariya ta ɗan kama mishi don sai lokacin ta tuna da milk ɗin da ta kawo mai. Kwaf ɗin milk ɗin ta ɗauko ta nufo shi da shi inda yake kwance tana cewa, "Tashi ga milk, kada ya yi sanyi baka sha ba." Idon shi a lumshe lokacin cikin kasala ya ɗan kai zaune ya jingina bayan shi a kujera. Bayan ta miƙa mai ya ɗan kurɓa kaɗan sai ya lumshe idon shi. A zaton shi madara ce sahihiyarta. Sai da ya kurɓa ya ji bambanci a cikin shi. Soft milk ne aka haɗa wanda ke ba da ƙamshin flavour mai daɗi. Cikin lumshe ido Yusuf ya ce, "Wa ya koya miki wannan haɗin, little mom?" Sunan da ya kira ta ya sa ta ɗan shiga wani yanayi saboda ya sa ta tuna da abubuwa da dama da suka wuce. Maimakon ta ba shi amsa sai cewa ta, in ji Aslam ko?" Gyara ɗan zamanta ta yi sannan ta ce, "Uncle, dama ko ina son in ɗan roƙi wata alfarma a gare ka." Cikin mamaki ya ɗago kanshi ya kalle ta ya ce, "Alfarma kenan? Wace alfarma kenan, Maryam?" "Dan Allah so nake yi a buɗe min kicin ɗina daban sai in bar wa su Wikeriya wancan ɗin su riƙa abincinsu su da sauran masu aiki." Sai ta yi shiru alamar tana jiran jin amsar shi a lokacin. Shiru ya yana kallon kwaf ɗin milk ɗin da ke hannun shi kamar mai nazarin wani abu. Sai da ya ɗan ƙara kurɓar milk ɗin sannan ya ce, "Ko so kike a kore su? Dan ban yi zaton za ki iya kai war haka da su ba, dan na san ki da ƙyamar mara sallah." Kunya maganar tashi ta bata, dan dai ya gano inda maganar ta dosa, amma sai ta dage ta ce, "A'a, ba na son a kore su, kawai dai ya zamanto ba na aiki da kayansu." Shaƙuwa mai ƙarfi ya shiga tsakanin Yusuf da Maryam har ta kai ko da yaushe suna manne da jikin junansu. Tun dai Maryam ɗin wacce ke ta aikin zuba shagwaɓa, dan duk Yusuf ɗin ya ruɗe a kanta. Sai dai har zuwa yanzu babu shiri sam tsakanin Maryam ɗin da Mama Chioma. Amma duk wannan ƙiyayya da Grandma take gwada wa Maryam, Maryam ɗin sam bata nuna damuwarta a kai ba. Amma a cikin ranta abin na damunta sosai saboda dai Saboda dai kawai mijinta ne take daurewa. Watan Maryam 3 kenan yanzu a Abuja tare da auren Yusuf. Maryam ɗin ta murje abinta don ta sa wa kanta kwanciyar hankali. Duk zaman da Maryam ta yi a gidan Yusuf bata taɓa roƙon shi komai ba, daidai da abincin da take amfani da shi ba ta cewa a kawo, sai dai ta yi amfani da abin da ta gani kawai. Duk wannan abin Yusuf ɗin yana hankalce da Maryam. Sai mamaki kawai take bashi saboda irin haƙurinta da kuma juriyarta. Takardun fitarsu waje ya fito inda ya dawo da su daga ofis. Maryam ba ta kusa yau, ko da ya dawo tana can kicin tana aiki. Sai bayan ta gama haɗa komai ne ta same shi a cikin falon shi na sama. Sanye take da riga ruwan silba mai dogon hannu a matse tsakiyar. An matse tsakiyar a lokacin yana tsaye yana haɗa wasu na'urorin wuta. Shigowar ta falon da sallamar ta ya sa shi saurin ɗago kai. Da ɗan murmushi maƙale a fuskar shi ido ya tsira mata har zuwa lokacin da ta ƙaraso gurin nashi. Ajiyar zuciya ya saukar daidai lokacin da ta ƙaraso gurin nashi. Ina kika shige tun ɗazun, Maryam? Na duba ɗakin ki ba kya ciki. Kicin, ta ce mai a taƙaice. Miƙewa ya tsaye ya ƙarasa inda take. Hannunta ya riƙo ya riƙe a cikin nashi yana cewa, "That is why na hana wannan shiga kicin ɗin. Don kada a shigar min time ɗina."
Ya ƙarashe zancen da lakutar mata hancin ƙara jawo ta yi. Inda tare suka faɗa saman kujera guda yana rungume da ita a jikin shi. Me kika dafa min yau? Ya tambaye ta cikin matse mata ‘yan yatsun hannunta. Cikin girmamawa ta ce, sakwara na yi dan grandmother. Ya ji daɗin wannan maganar da ta faɗi saboda yana hankalce da ita akan irin kulawar da take yi mata. Zai yi magana kenan suka ji motsi, turo ƙofar falo da ƙarfi. Sai da ta iso ta ce, "Excuse." Ƙoƙarin miƙewa Maryam ke yi amma sai ta ji Yusuf ɗin ya ƙara matse ta a jikin shi. Muryar shi ta ji cikin wani irin tsawa ya ce, "Get out." A gigice ta juya baya jikinta na rawa tana ɗan rusunawa tana cewa, "Sorry sir." Maryam ɗin ya ɗaga a jikin shi inda ya miƙe rai ɓace ya bi bayanta cikin masifa. Da sauri Maryam ta riƙo hannun shi nan ya ja guri guda ya tsaya cak. Juyowa ya da idon shi da suka canza a lokaci guda amma kuma sai ya kasa cewa Maryam ɗin komai. Shiru ne ya ɗan ratsa falon a lokacin Maryam ce ta yi saurin kawar da shirin. Ta ce, "Uncle, don Allah ka ƙyale ta. Dan ba laifin ta ba ne, ƙila da abin da ya kawo ta." Muryar shi na rawa ya ce, "Maryam, dan me mai aiki za ta shigo min har nan bayan ta san cewa doka ne a gida? Ko da ba kya nan sam ban yarda da mai aiki ta shigo part ɗina ba tun lokacin da na gani a littafi. Zan yi maganinta don gidan za ta bari gaba ɗaya." Ran shi a ɓace ya ɗauki remote ɗin da ke gefen shi yana dannawa ya ce, "Ita dabba ce da za ta shigo mana ɗaki babu sallama? Uncle, don Allah ka yi haƙuri, don dai ni iya zamana a gidan nan ban taɓa ganin sun hau saman nan ba. Dole akwai dalilin zuwan ta nan ɗin, don ko ba halin su ba ne." Bai yi magana ba sai idon da ya zuba mata kamar mai nazarin zancenta. Sai a lokacin ya ɗauko fasfot guda biyu ya miƙa mata. Sai da ta ɗan juya ta duba cikin mamaki sannan ta buɗe, fasfot ne na fita ƙasar waje tare da visa. Kai Maryam ta ɗago tana mai kallon mamaki. A lokacin ya koma ya zube kan kujerar da ke kusa da wanda take zaune. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke sannan ya furzar da iska daga bakin shi. Har zuwa lokacin fuskar shi da sauran fushi a cikinsa. Kwantawa ya yi da bayan shi saman kujera yana ɗan lumshe idon shi ya ce, "I'm hungry, Maryam." Kallon shi ta cikin so ta ce, "Yau da wuri za ka ci abinci haka?" A cike da kasala a muryar shi ya ce, "Sakwara fa kika yi mana yau." Cikin murmushi ta ce, "Ai yana dining yana jiran ka dama." Miƙewa ya da sauri ya ce, "Good, sai ki tashi mu je ki bani kafin miyau na ya tsinke." Ba musu Maryam ɗin ta miƙe ta bi bayan shi. Zuciyarta fam da mamakin Yusuf yadda ya saki jiki da ita haka suke morewa. Yusuf wanda zai kai awa ɗaya a gurin ba tare da ya yi magana ko guda ba. Tun daga saman step suka fara jin ƙamshin girki a falon. Sun ɗan ƙara step ne suka hango 'yar tsohuwar zaune saman kujerar dining ɗin. Tana kwasar gara abinta. Tun ba su ƙarasa sakowa ba suka ji muryar Mama Chioma tana cewa cikin yarensu na faɗa, "Na aika a kira ka ka zo mu ci abinci, amma shine dan kana tare da wannan muguwar yarinyar ka koro 'yar aikin nawa." Da sauri ya kalli Maryam don maganar ta ya zama gaskiya kenan. Da kai Maryam ta nuna mai da cewar su ƙarasa mana. Abincin da ya gani a saman dining ɗin shi ya ƙarasa shi.
Ya ƙara sa shi ƙaguwa da ya zauna ya fara ci, don rabon shi da abinci tun abin da ta bashi da safe ya karya. Maryam ta gaida mama tare da zuwa kusa don ta zuba ma Yusuf ɗin. Amma sai mama Chioma ta ce cikin ɓacin rai kada Maryam ta taɓa mai abincin da zai ci, ta bari ya zuba da kanshi. Dariya magana ta so ta ba Maryam ɗin dan dai ta san cewa ita ce ta yi aikin da hannunta ai. Dan me za a ce wai yanzu kada ta taɓa wai ko dan kada ta sa mai cuta. Juyawa Maryam ɗin ta yi da niyyar barin gurin ji ta yi an riƙo mata hannu. Ko bata juya ba ta san cewa Yusuf ne ya riƙo mata hannun nata. Cikin ɗan sakin fuska Maryam ɗin ta ce, "Uncle, zan je in haɗa ma ruwan tea ne." Ganin cewa ba ɓacin rai a fuskar nata ya sa shi sakinta zuwa kicin ɗin. Sam Maryam bata san cewa Yusuf yana bayanta ba, kicin ɗin kusan a tare suka shiga. Hawaye take gogewa a hankali da bayan hannunta. Bata yi aune ba sai ji ta yi ya riƙo mata hannun. Cikin ‘yan razana ta juya da sauri, ganin Yusuf ne ta yi saurin wayancewa da cewa, "Uncle, ba ka cin abincin ne?" Bai yi magana ba sai hannun shi da ya kai a fuskarta ya ƙara goge mata fuskarta. Sannan ya ɗan jawo ta ta zauna gaban sink ɗin. Ya sa ta gaban shi ya kamar ya kwanto mata. Cikin murya mai kama da raɗa ya ce, "Kada ki yi kuka please. Na san cewa grandma ba ta kyauta miki." Cikin ɗaga hannu Maryam ta ce, "Haba uncle, ai ni ma grandma ɗina ce tunda taka ce, don haka ban ga abin da za ta yi min ya sa ni ɓacin rai ba."
Ni ina dai tunanin gida ne kawai. Ido ya ƙura mata har zuwa wani lokaci sai ya sakar mata hannun. Yusuf bai koma dining ɗin ba, falon shi ya wuce abin shi. Zuciyar shi a cunkushe da ɓacin rai. Ranar ƙarfe 8 sun shige master bedroom shi da Maryam, wacce ganin bai ci abinci ba ta ɗan mai simple noodles ta kai mai har part ɗin shi. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya inda Mama Chioma ta ci gaba da tsangwamawa Maryam. Ita kuwa Maryam tana ƙoƙarin kau da kanta gare ta, tana kaucewa damuwar mijinta. Satin da ya kewayo ne tafiyarsu ya zo, da haka suka shirya tafiyarsu inda Maryam ta nuna wa uncle cewa ya kamata su je da Fifkin. Amma fir uncle ɗin ya ƙi, sai cewa ya yi wannan tafiyar na daban ne, sai in za su yi wani komawar za su tafi da shi. A waya ta kira antinta Dije tana shaida mata zancen tafiyar. Dije ta yi mata 'yan nasihohi ta kuma ba ta wasu 'yan dabarun zaman aure again. Haka ma Safiya ta ɗauki lokaci tana ba Maryam 'yan shawarwari. Ƙasar Italy suka fara sauka inda Yusuf ɗin zai tsaya don wasu harkokin business ɗin shi. Don haka bai samu wani enough time ɗin zama da 'yar amaryar tashi ba sosai. Wannan shiga da ficen da Yusuf yake faman yi a ƙasar Italy ɗin ya jawo mai gagarumin nasarar samun ci gaban kamfanin shi sosai, don sun samu nasarar sa hannun jari a wasu kamfanoni na ƙasar. Ana gobe za su bar ƙasar Italy ɗin ne ya dawo gida a gajiye saboda aikin da suka sha guraren sa hannu. Rungume yake da coat ɗin shi a hannu sai hannayen shi da ya zube a cikin aljihun shi. Wanka ya faɗa inda ya fito ya samu Maryam cikin wani dogon riga mai hula. Abinci ta gabatar mai sai ya ɗan tsakura kaɗan ya ce ya ƙoshi, don shi yanzu girki in ba na Maryam ba ne sai dai ya ci kawai. Ƙoƙarin lalubar ta yake a lokacin amma sai Maryam ɗin take ƙoƙarin zillewa. Tsayawa ya da mamaki yana kallon ta sai ce mai tai ai ya kamata ya huta don ta ga ya gaji ne yau. Cikin mamaki ya ce, "Maryam, kar dai a ce kina nufin ba za ki iya ɗaukar ɗawainiyata ba. No, kada ki zama min haka please. Ban da ra'ayin yin mata biyu, kin wadace ni a rayuwata Maryam. Ki daure da duk wani buƙata ta please. In dai har kin min hakan kin min komai please, kin maida ni ɗan gata kenan." Murmushi Maryam ɗin ta ce cikin ‘yar dariya, "Ba ka da matsala a nan uncle." Ya ji daɗin maganarta don haka ya ce, "Idan har haka gaskiya ne, ina son yau a tabbatar min da honeymoon na zo." Dariya ta yi don ta gane wayon manya yake son ya mata kawai. Yau kam ba honeymoon ba, tana batun gudu ya jawo ta zuwa jikin shi yana dariya. Nan ya samo bakin da ya manne da nashi. Wannan tafiya ya sa Maryam ƙara shiga farin ciki wanda ya mantar da ita duk wani shakku da damuwa. Saura kwana 2 su bar ƙasar Maryam ta tashi da zazzaɓi amma kuma bai ɗauki lokaci ba ta samu sauƙi. Amma duk da haka sai da Yusuf ya kai ta asibiti don a duba lafiyarta. Sun gane gajiya ne kawai ya ɗan dame ta. Sun jima sosai a Hong Kong ɗin don Maryam ta wartsake sosai kafin su bar ƙasar. Yusuf cikin wannan tafiyar ne ya yi ma Maryam set ɗin furnitures. Ga gidajen shi guda uku na Kontagora, Abuja sai Lagos.
Ba tare da sanin Maryam ɗin ba ya turo su gida Najeriya, ya sa aka gyara mata ko'ina. Gurin Sony yake ƙoƙarin zuwa da ita don su ɗan gan shi, amma ba za su daɗe ba a can don za su wuce Dubai ne daga can. Maryam ta zama babban mace, ta goge, ta ƙara wani kyau da haske. Ga hips da ya wani baje mata a baya. Ƙirarta na 'ya mace ya fito tsaf, ta zama classic lady yanzu don ko'ina za ta iya shiga idan ta so. To.